Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, wannan wani takaitaccen karatu ne akan mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bidiyon da ya gabata mun yi takaitaccen karatu akan abin da ya shafi mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma dai mafi yawancin bayanin ya karkata akan mahaifi, saboda nassin da ke da alaƙa da mas'alan da shi yake da alaƙa, da shi yake da kama, wato inna abi wa abaka finnar kenan. Wannan kuma insha Allah mafi yawancin bayanansa zai karkata akan mahaifiyar ma'aiki. Abu na farko da muke so mu bayyana, mun faɗe shi a bidiyon da ya gabata, na cewa ka zo bil harfil wahid ka ce iyayen ma'aiki suna wuta, san ranka ne, ɓarna ne a cikin al'umma wanda ba zai karu a ilimi ba, haka kuma ina da yaƙinin ba zai karu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kada ka ce wai wannan shine hadisin da ke cikin Sahihu Muslim. Wajibin mai karatu da mai sauraron karatu ya san cewa nassi daban, ayan ƙur'ani ko hadisi, fassaran alƙur'ani da hadisi daban, kamar fassaran da ke cikin littattafan tafsiri da sharhohin da ke cikin littattafan hadisi daban. Sannan ga tarjama daga yaren Larabci zuwa wani yare shi ma daban. Sannan ma'anan da za ka fahimta a ƙarƙashin nassin aya da hadisi da tafsirin ƙur'ani da sharhin hadisi ko tarjaman da aka yi masa shi ma daban. Daga cikin abin da zai tabbatar maka da haka, ayan ƙur'ani daban, tafsirin ƙur'ani daban da ke rubuce da Larabci. Ba zai halasta ka zo ka karanta tafsirin ƙur'ani a matsayin kana tilawan ƙur'ani ba. Ba zai halasta a sallah ka karanta tafsirin ƙur'ani maimakon ayan ƙur'ani ba. Izan ayan ƙur'ani daban, tafsirinta daban. Haka nassin hadisi daban, sharhin da aka yi ma hadisin daban, tarjaman su zuwa wani yare daban, sannan fahimtar da za ka samo ya shiga zuciyarka daban. To wanda zai zo ya ce iyayen annabi suna wuta, wal iyazu billah, khayal ɗinsa ne, fahimtarsa ce, wanda zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure, kuma ya fi zama kuskuren, ɓata ne ma tabbas muke da shi akan haka. Idan kana so kai magana akan hadisu Muslim, a larabcansa ka karanto shi yadda yake, inna abi wa abaka fillah. Kana so kai tarjaman abin da annabi ya ce, kai tarjamansa kalima kalima, kakka ƙara fahimtar ka. Amma idan ka zo cewa iyayen annabi na wuta, wannan fahimtar ka ce. So mutum kai tsaye ya saki baki ya ce mahaifin annabi na wuta, a ilmance za ka iya ƙoƙarin takallufin sama masa uzuri na cewa zahirin hadisin Muslim ya dogara da shi. Amma ya zo ya magana irin wannan akan mahaifiyar annabi, wannan baya da uzuri. Ka zo kai tsaye ka ce mahaifiyar annabi na wuta, ba uzuri akan wannan. Cutar da annabi ne da ba wata shubuha, ba wani uzurin da za a dogara da shi. Cutar da masoyan annabi ne da ba wata shubuha ko uzurin da za a dogara da shi. Saboda kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya, al'imamu Suyuti ƙarƙashin cikakken binciken da ya yi akan hadisan da ke da alaƙa da matsalan, ya ce babu wani hadisi ingantacce da ya zo akan mahaifiyar annabi, in ba hadisin cewa annabi ya nemi izinin ya nema mata gafara ba a bashi izini ba. Duk wani hadisi da yake magana akan mahaifiyar annabi, in dai ba wanda yake magana akan nema mata gafara da hana hakan ba, bai inganta ba, in ji al'imamu Suyuti, kamar yadda ya zo a cikin Alhawi juzi'i na biyu, ƙaramin littafinsa da yake tattauna wannan matsala. Walam yasihha fi ummin nabiyyi hadisun siwa annahu ista'azana. Babu wani hadisi da ya inganta sai dai cewa ya nemi izinin ya nema mata gafara, ba a bashi izini ba. To a sanda za ka zo kai tsaye ka ce mahaifiyar annabi tana wuta, ko ka ce iyayen annabi na wuta saboda ta shiga, san rai ne, barna ne da ba uzuri, ba za ka iya kare kanka a ilmance ba ko a nan duniya, ballantana gobe kiyama. Kwana biyu ukun nan bayan na yi bidiyon da na yi, na yi karo da wasu bidiyoyi da wasu suka yi magana, suka caccakuɗa magana.
Wanda bayan sun gama magana akan hadisu Muslim ɗin, suka yi magana akan mahaifiyar Annabi. Nan ma suka caccakuɗa magana na cewa sai sun tabbatar ma cewa wai ita ma ɗin tana wuta, wal iyazu billah. To daga cikin manyan abubuwan da suka faɗa wanda nake so in ta'aliki a kansu a wannan bidiyon shine wato maganganun da suka yi akan ayoyin Suratul Tauba, ayan ma kana linnabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba, har zuwa wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Wasu sun yi magana akan waɗannan ayoyin biyu mabambanta, ba mutum ɗaya ba, ba tare da kama sunansu ba, suke nuna cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne akan mahaifiyar Annabi. Annabi yana so ya nema mata gafara, aka hana shi, kuma waɗannan ayoyin suka sauka, wanda hakan ke nuna cewa ta mutu, wal iyazu billah, akan shirka. To abin da nake so in ce akan wannan abubuwan da na ji an faɗa akan wannan maganan, wallahi duk tadlisi ne da ƙin Allah da rashin son gaskiya. Me ya sa haka? Saboda duk littafin tafsirin da zaka buɗa da ya magana akan sababin nuzul ɗin waɗannan ayoyi biyun, zaka ga ya kawo maganganu mabambanta. Malamai tun daga salaf sun yi saɓani akan sabab nuzul ɗin wannan aya. Babban malamin tafsiri na farko da ake koma masa, Ibnu Jaririn Tabari, a cikin tafsirinsa da ya kawo aya ya kawo maganganu uku. Na farko daga ciki cewa ayoyin sun sauka ne akan nema ma Abu Talib gafara bayan wafatinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Abu Talib ya shiga damuwa, yana ta kuka kuma yana nema masa gafara. Sai wa'annan ayoyin suka sauka wanda suke hana shi ya nema masa gafara, kuma suke nuni akan cewa bai mutu a musulunci ba. Magana ta farko kenan. Sai magana ta biyu shine cewa ayoyin sun sauka akan nema ma mahaifiyarsa gafara. Magana ta uku kuma, ayoyin sun sauka akan wasu daga cikin sahabbai musulmai suna nema ma iyayensu mushrikai gafara, sai ayoyin suka sauka suna hana su, ba akan Annabi ba. Maganganu uku a jere da Ibnu Jaririn Tabari ya kawo kenan, wanda duk kusan malaman tafsiri daga nan suka ɗauko. To tadlisin da ke cikin nan, magana ta farko da ta biyu da ta uku, sai ka zo ka tsallake na farkon ka ɗauko na tsakiya, kuma wannan na tsakiyar shine mafi rauni a ciki. Duk kusan hadisan da suka zo akan cewa ayoyin nan biyu sun sauka akan mahaifiyar Annabi ne ba su inganta ba. Hadisan da na karo da su bai wuce guda ɗaya ne tal aka ce ya inganta ba, sauran duk hanyoyinsu ba su inganta ba. Amma shi ko cewa ayoyin sun sauka akan Abu Talib ne, shi ya fi inganci, shi ya fi ƙarfi. Ibnu Jaririn Tabari ma shi ya fara kawowa. Kuma hadisan da ke da alaƙa da haka muttafaq alai sun zo a Bukhari, sun zo a Muslim, wanda a musulunci a wurin mu ahlus sunna, in dai aka ce hadis muttafaq alaihi ne, Bukhari da Muslim, to ba wani nassi sama da shi in ba ayan Qur'ani ba. Idan aka samu wani abu yayi karo da shi, ba za a rinjayar da shi akan wannan ba. Duk mai karatun hadisi, musamman ɗan ahlus sunna wal jama'a, ya san wannan. Hadisi muttafaq alai ba za a ijiye shi a ɗauko wani hadisin daban a aiki da shi ba, wanda ma mafi yawancin hanyoyinsa bai inganta ba. To idan mutum yana aiki da ilimi, yana ihtiramin ilimi, kuma akwai girman Annabi a zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zai kyala hadis muttafaq alai, Bukhari da Muslim? Bukhari ya kawo shi wurare daban-daban har kusan huɗu, na cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne akan nema ma Abu Talib gafara. Ta yaya za ka ƙyale shi ka ɗauko wancan wanda ba shi a Bukhari, ba shi a Muslim, ba shi a mafi yawancin littattafan hadisi, hanyoyin da ya zo mafi yawancinsu bai inganta a ciki ba, ka ɗauko shi, shine mafi rauni? Yanzu dan Allah ya za mu fassara wannan, in ba cewa kawai aƙidar da ke zuciyanka kake so ka kare ta ta ko'ina ba? Kai dole Ba za ka samu kwanciyar hankali ba sai ka harhaɗo abin da zai nuna mahaifin Annabi da mahaifiyarsa suna wuta. Alal aƙal amana ka faɗi ukun duka, amma ka ɗauko ɗaya wanda shi ya fi komai rauni ka gaya ma'amawa akan cewa shi ne kawai tabbatacce. Abin takaici ma, wani daga cikinsu wanda kuma wai ana kallon malamin hadisi ne, ya ƙyale hadisi muttafaq alaihi a Bukhari da Muslim, ya ɗauko hadisin da mafi yawancin hanyoyinsa bai inganta ba, sannan kuma wani tadlisi sai kama lissafa littattafan tafsirin da ya zo. Ya zo a littafin Imamul Mufassirin Ibn Jarir Tabari, ya zo a littafin Albagawi, ya zo a littafin Ibn Kasir, kai har a littattafan 'yan bida'a ma ya zo. To yanzu saboda Allah, zuwan hadisi a cikin littattafai a lissafo su ba tare da duba isnadinsu ba, ba tare da auna su da hadisan da ke karo da su ba, ilimi ne? Yanzu matsalan da muka ta tattaunawa a baya, Hikayatul Utubi, muka yi ta lissafowa, ya zo a littafi kaza, ya zo a littafi kaza, ya zo a littafi kaza. Littattafan da Hikayatul Utubi ta zo a ciki ya wuce guda 100. Daga cikinsu har da irinsu Ibnu Kasir ɗin, Ahlus Sunna ɗin a wajen khusub ɗin namu. Amma duk wannan a wurinsu ba hujja ba ne, saboda ba isnadi ko isnadin bai inganta ba a fahimtar su da bincikensu. To kai kuma ya zaka zo ka ɗauko wani kawai ba tare a matsayinka mutakassis ka ce bai inganta ba ko ya inganta ko ya yi karo da wanda ya fi shi ƙarfi, kawai ka ɗauko shi ka ce ya zo a kaza, ya zo kaza, ya zo a kaza, shikenan ka gama a kabbara. Abin daban takaici, duk da ba ma so mu yi fushi muna tattauna matsaloli na ilimi. To shahid, waɗannan ayoyin ba madogara ba ne, ba madogara ba ne na ilimi da zaka ce mahaifiyar Annabi na wuta, da zaka ce mahaifiyar Annabi ta mutu akan shirka. Wallahi ba madogara ba ne. Wannan kenan. Hakanan abin da ya tabbata wanda babu ja a kansa cewa Annabi ya nemi ya nema ma mahaifiyarsa gafara, an hana shi. Hana Annabi ya nema ma mahaifiyarsa gafara baya nufin cewa makomanta wuta ne, baya nufin cewa ta mutu akan shirka. Idan ka faɗi haka, fassarar ka ce, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon, fahimtar da za ka yi ma nassi daban, shi kuma zatin nassin daban, wanda mafi yawancin masu magana yanzu ba sa bambance haka. Kai fahimtar da kai ma hadisi, duk wanda bai karɓa ba maƙiyin hadisi ne, maƙiyin sunna ne, ɗan bida'a ne. To kai kuma sanda wani ya zo, ɗan uwanka ma wanda kake kallon ɗan Ahlus sunna ne, kai kuma ka saba ma fahimtarsa, kaga kai ma ka zama ɗan bida'a, ka zama maƙiyin sunna, ka zama maƙiyin hadisi. Cewa an hana Annabi ya nema ma mahaifiyarsa gafara, ka fassara shi da cewa tana wuta, wal iyazu billah, ko ta mutu akan shirka, fahimtar ka ce, khayal ɗinka ne. Ka gaya ma mutane abin da ya zo, fahimtar ka da khayal ɗinka, ka bar makanka. Hakanan ƙari da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka a kabarin mahaifiyarsa. Kukan Ma'aiki a kabarin mahaifiyarsa baya nufin cewa makomanta ba kyau. Yanzu a cikin mu, alhamdulillah, kusan duk wanda ya je kabarin mahaifinsa ko mahaifiyarsa yake tunawa da su, kuka zai iya zuwa masa. Wannan kukan baya nufin cewa suna cikin azaba. To kuka a makabarta baya nufin cewa waɗanda ke makabartan suna cikin azaba ko kaɗan. Kuma Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne. A cikin waɗanda suka rasu kafin aikar Annabi, akwai waɗanda suka mutu suna shirka, akwai waɗanda ba su mutu suna shirka ba. Ta yaya za a bambance su? Ba wani dabit da za a bambance su in ba wahayi ba. Wahayi kuma ba zai taba zuwa yana sauka ya ce wane ya mutu akan shirka, wane bai mutu akan shirka ba, daga cikin tilka ummatun qad khalat. To idan Annabi ya nema ma mahaifiyarsa gafara, kowa ya ji, zai zama abin koyi, kowa ya rinka ma iyayensa addu'a wanda suka mutu a cikin ahlul fatra ko ba su mutu akan musulunci ba. Wannan fahimtar ko baka yadda da ita ba, ka san tana da wajahi. So dan Allah, masu magana da sunan addini su girmama kwakwalansu, su girmama kwakwalen masu sauraronsu. Hadisi daban, fahimtar da kai ma hadisi daban, wanda da kai da malaminka ma za ku iya saba wajen fahimtar hadisin, kuma ba za ka ce ma malaminka maƙiyin sunna ba ko kuma maƙiyin hadisi ko ɗan bid'a. To dan me saɓanin fahimtar da yake da asali da ɗaɗɗe, kai ka zo ka ce naka kawai za ka ɗauka, in an saɓa mishi an saɓa ma nassi? So wannan ƙarshen bayanin da nake so in yi kenan. Kamar yadda na faɗa a farko, zan maimaita a ƙarshen bidiyon, cewa iyayen Annabi suna wuta fahimtar wasu masu gurɓataccen fahimta ne, Ba hadisin Muslim ba ne kuma ba nassi a kansa. Hadisin Muslim daban, ka karanta shi yadda yake a Larabce ko kai tarjamansa yadda yake a Larabce. Ka fassara kalman abu kamar yadda a Hausa me ma'anan abu? Ba a fassara abu da walid, walidi daban, walid kalman Larabci ne, amma kalman abu kalman baba. Inna abi, babana, wa abaka, da babanka. Kakkace mahaifina da mahaifiyarka, wannan san ranka ne, fahimtar ka ce. Hadisi mushkilat, kamar yadda in ana tafsiri alif lam mim aka zo ana cewa Allahu alamu bi muradihi. To duk wani nasi mai iskali idan ka zo kansa haka ya kamata kai masa, ko kai tarjaman lafazin yadda ya zo, ba ƙarin fahimtar ka. Daga ka ce mahaifina da mahaifinka, fahimtar ka ce. Ka ce babana da babanka. A Larabci baba a ammu min alwalid, haka a Hausa ma abu a Larabci a ammu min alwalid, haka baba a Hausa a ammu min alwalid. Haka nan Annabi ya nemi izinin ya gafara, ba a bashi gafara ba. Ka karanta ingantattun hadisan ka fassara su, kar ka shigar da fahimtar ka da san ranka, ka batar da al'umma, ka cutar da al'umma. Allah ya ganar da mu, ya shiryatar da mu, ya azurta mu faɗin ƙirji da san gaskiya, ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mana maganin waɗanda suke ƙoƙarin gurɓata fahimtar mutane game da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke ƙoƙarin cire girman Annabi a zuciyar mutane. Abin takaici, ba wanda zai so a buɗe fayil ɗin iyayensa da suke cikin kabarinsu a yi ta tattaunawa, wani ya kare, wani ya rusa. Ba wanda zai so haka, ko mai karewan ma ba za ka so ba. Mahaifinka yana kabari, mahaifiyarka tana kabari, a rinka zuwa majalis ana buɗe fayil ɗinsu, da mai karewan da wanda yake su kansu yake so ya ce su ‘yan wuta ne, duk ba za su birge ka ba, ba za ka so a rinka tattauna su ba. To musamman masu wannan aƙidar, masu ƙoƙarin sai sun ce iyayen Annabi na wuta, suna cewa Annabi mutum ne kamar kowa. To idan kai tattauna fayil ɗin iyayenka da ke kabarinsu yana ɓata maka rai, kuma ka ce Annabi mutum ne kamar ka, me yasa hakan ba zai ɓata masa rai ba? Me yasa hakan ba zai zama cutar da shi ba? Mahaifinka, Allah ya tsare, wani wanda yake da mahaifi ɗan giya ko mazinaci ko boka ko mai bautan gunki, bayan ya mutu yana kabarinsa, kullum ya rinka jin labarin ga can a majalisa ana tattauna fayil ɗinsu, zai so haka? To mu bar shi a fahimtar taka, yadda ka ɗaukan haka yake. Wallahi tattauna matsalan cutar da ma'aiki. Allah shi gyara mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim.